Na faɗa cewar a Arewa mun bar jaki muna ta dukan teki. Ba ta yanda za a yi muga daidai a Arewa, ba yanda za a yi mulki ya mana daidai, saboda an samu azzaluman shugabanni, musamman gwamnoni, suna mulkanmu. An jefa mutane a ƙauyuka, an jefa su a cikin fatara, yunwa da talauci. An lalata karatu, an lalata harkar duk wani ilimi, harkar lafiya, komai an lalata ta. Duk wannan gwamnoni ne suka aiwatar da wannan. Kuma ina tabbatar ma da cewar wannan gwamnonin ko tsoron Allah ba sa yi, saboda ranar 18 ga watan wannan February da ake ciki, 2024, shugaban majalisar dattijai ya faɗa cewar banda haƙƙin jihohi da aka ba su kuɗaɗensu, aka ba su kuɗinsu, to sai da aka yi musu ƙarin maƙudan kuɗi, a kowace jiha aka ba ta biliyan 30 akan ta je ko ina ta yi maganin yunwa da talauci a cikin jihohinsu. Ina wannan kuɗin suka shiga? Wannan ce abin da ya kamata mu je mu tambayi gwamnoninmu da shugabannin ƙananan hukumominmu, ina suka saka wannan kuɗaɗen al'umma da suka ƙyale muke cikin bala'i? An ƙyale matasanmu suna ta banga siyasa, an mai da su 'yan shaye-shaye, an mai da su almajirai, an mai da mutanenmu yankan farce su ne a kudu, bara su ne a kudu, shushaina su ne a kudu. Duk wannan mugunta ce ta gwamnoni da zalunci na gwamnoni. Ko wannan issue na subsidy din, da a ce gwamnoninmu suna amfani da kuɗi yadda ya kamata, suna taimakawa al'umma, ana abin da ya dace, ɗan Najeriya ma ba za su ji zafin wannan subsidy din ba. Amma dalilin gwamnoni ya sa wannan subsidy ya zama wa mutane bala'i a Najeriya. Ina tabbatar ma da cewar dole ne matasa su dage su yi ƙungiyoyi, a je a tambayi gwamnoni sai sun faɗa. Ba ta yadda za a yi kana matashi da mutuncinka da komai, kawai ku taso a guje kun ga azzalumin shugaba ku zo ku durkusa kuna gaishe shi. Ba ta yadda za a ce matasa kun ji jiniya kuna yi wa ɓarawo jinjina, a yi tunanin za a zauna lafiya. Ba za a taɓa zaman lafiya ba a Arewa idan da wannan issue da kuke gani na insecurity ba zai bari ba, saboda an riga an sa jama'a a cikin bala'i, kullum suna mummunan tunani. So ina gaya wa duniya su sani cewar mu a Arewa mun samu azzaluman gwamnoni, mun samu mugayen gwamnoni, mun samu gwamnoni marasa imani. Kuma ina gaya wa dole matasa ku dage, duk abin da za a yi a yi shi a Najeriya, ko me zai faru ya faru, akan dole sai gwamnonin nan sun fito da kuɗaɗen da suka sata an yi wa al'umma aiki da shi.